Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauyoyi da ke kare Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero sun nemi babban kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta fitar da kanta daga shari'ar saboda fahimtar da suka yi tana da sha'awa a shari'ar. Haka zalika za ku ji da ƙarshe fadar Sarkin Musulmi ta yi magana kan batun gyaran dokar ƙananan hukumomi a jihar Sokoto ta shekarar 2008. Sannan kuma za ku ji majalisar dattawa ta yi karatu na biyu ga kudirin ba 'yan ƙasashen waje damar mallakar katin shaidar zama ɗan ƙasa NIN. Har ila yau za ku ji a ranar Talata ne ɗan majalisar wakirai Cyril Hart ya zargi mataimakin kakakin majalisar Ben Kalu da ware sabbin zuwa majalisar yayin tattaunawa a zauren. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Lauyoyi da ke kare Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya nemi babban kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu da fitar da kanta daga shari'ar saboda fahimtar da suka yi tana da sha'awa a shari'ar. Barista Abdulrazak Ahmad ya bayyana cewa mun mika wa kotun roken kokenmu, a daga ciki akwai neman a canja mana wani alkali da zai ci gaba da saurari shari'ar. Hujjarmu ita ce tun lokacin da kotun ta bayar da umarnin hakan Aminu Ado Bayero ya bayyana kansa a matsayin Sarkin Kano, mun san cewa kotun ta gama yanke hukunci akan shari'ar, don haka muke ganin bai kamata kotun ta saurari wannan shari'a ba, in ji shi. Sai dai a martanin masu kara ta bakin lauyansu Barista Bashir Tudu Wuzirci ya bayyana wa kotu cewa sun riga sun mayarwa da waɗanda ake kara martani a rubuce kan wannan rokon nasu. Sai dai a ɓangaren da ake kara sun nemi kotu ta ba su lokaci domin mayar da martani ga amsar da masu kara suka ba su. Hakan ya sa mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage saurari shari'ar zuwa a ranar Alhamis 4 ga watan Yulin 2024. Masu karar sun haɗa da kwamishinan shari'a na jihar Kano da shugaban majalisar dokokin jihar da majalisar dokokin jihar Kano. Sun shigar da karar ne ta hannun lauyansu Ibrahim Isa Wangida. Masu karan sun nemi kotu da hana Aminu Ado Bayero da sauran masarautu huɗu da aka rushe, Sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero da Dr. Ibrahim Abubakar na biyu Sarkin Karaye da Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa Sarkin Rano da Alhaji Aliyu Ibrahim Sarkin Gaya, bayyana kansu a matsayin sarakuna. Sauran waɗanda ake kara sun haɗa da shugaban 'yan sandan Najeriya da daraktan rundunar 'yan sandan ciki DSS da kwamandan rundunar Civil Defense da kuma rundunar sojoji ta ƙasa. Idan za a iya tunawa, a ranar 27 ga watan Mayun kotu ta bayar da umarni ga waɗanda ake kara cewa su kansu ko 'ya'yansu ko bayinsu su daina ayyana kansu a matsayin sarakuna masarautu don samun ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano. A ranar Talata ne ɗan majalisar wakilai Cyril Hart ya zargi mataimakin kakakin majalisar Ben Kalu da ware sabbin zuwa a majalisar yayin tattaunawa a zauren. Honorable Cyril, wadda zuwansa na farko kenan a majalisa daga mazaɓar Boni Degema a jihar Rivers, ya yi wannan zargi ne yayin muhawarar harin bom da ya faru a jihar Borno. Ɗan majalisa Ahmed Jaha daga jam'iyyar APC ne ya mika buƙatar tattaunawar kan kunar bakin wake, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Yayin muhawarar, Kalu ya ba da dama ga tsohon mataimakin kakakin majalisar Idris Wase, shugaban kwamitin sojojin ruwa Yusuf Gangi da shugaban kwamitin tsaro Babajemi Benson da su ba da gudunmawarsu. Duk da membobin masu yawa suna son su yi magana kan lamarin, Honorable Kalu ya ce ba zai bari a ci gaba da tattauna maganar saboda babu lokaci. Jaridan Punch ta rawaito cewa yayin da mataimakin kakakin majalisar yake ƙoƙarin ba da damar yin kuri'a a kan batun, Honorable Hart ya dakatar da hakan a fusace. Honorable Hart ya zargi mataimakin kakakin majalisar da ware sabbin membobi, inda ya ce manyan 'yan majalisa kaɗai ake ba su damar magana kan lamarin. Ya yi ikirarin cewa ya zama ɗabi'ar Kalu a kodayaushe yayin da yake shugabantar zama ya ba da fifiko ga manyan 'yan majalisa. Baka ba da fifiko ga 'yan zuwan farko, baka bayarwa, hakan kake yi koyaushe, akwai buƙatar ka bawa sabbin zuwa damar yin magana, in ji shi. Sai dai mataimakin kakakin majalisar bai yi gum da bakinsa ba kan wannan zargi, inda ya kare kansa da cewa babu bambanci a wannan majalisar. Cike da rashin gamsuwa da kalamar Honorable Kalu, dan majalisar na Rivers ya ci gaba da jawabi duk da kashe microphones ɗinsa aka yi, daga bisani ya fice daga zauren majalisar.
Majalisar Dattawan Najeriya ta yi karatu na biyu kan kudirin ba 'yan ƙasashen waje damar mallakar katin shaidar zama ɗan ƙasa NIN. A ranar Talata 2 ga watan Yuli ne majalisar ta yi karatu na biyu ga kudirin, kamar yadda Legit ta tattaro. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa mataimakin shugaban majalisar, Sanata Barau Jibrin, ne ya gabatar da kudirin. Yayin tattaunawa kan kudirin, Sanata Cyril Fasuyi ya ce shigar da 'yan ƙasashen waje tsarin zai faɗaɗa harkar NIN ya zamo ya shafi duniya baki ɗaya. Sanata Fasuyi ya ce hakan zai sa hukumar NIMC ta kara kaimi wajen kiyaye da adana bayanai al'umma, kamar yadda yake a rahoton Business Day. 'Yan majalisa sun tattauna kan kudirin sosai kafin daga baya sun tabbatar da shi a karo na biyu a gaban majalisar. Daga ƙarshe, fadar Sarkin Musulmi ta yi magana kan batun gyara dokar ƙananan hukumomi a jihar Sokoto a ta shekarar 2008. Sa'in Kilgori, Dr. Muhammad Jabbi Kilgori, ya ce gyaran da za a yi wa dokar ba zai ƙwace iko ko rage ƙarfin da Sarkin Musulmi yake da shi ba. Jaridar Daily Trust ta ce ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a wajen buɗe taron jin ra'ayin jama'a kan gyara da za a yi wa dokar. Ya bayyana cewa saɓanin abin da ake yaɗawa, babu wata matsala tsakanin Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu. Jaridar Tribune ta ce Muhammad Kilgori, wadda yake da makamin hakimin Kilgore kuma ɗan majalisar Sarkin Musulmi, ya ce fadar na sane da wasu makiya masu son kawo matsala tsakanin Sarkin Musulmi da gwamnatin jihar. Babu wata matsala tsakanin Sarkin Musulmi da gwamna Ahmed Aliyu. Majalisar Sarkin Musulmi a shirye take ta yi aiki da kowace doka wacce aka samar ta hanyar da ta dace. Mun yi aiki da dokoki daban-daban a baya, kuma a shirye muke mu yi aiki da wannan sabuwar dokar. Majalisar Sarkin Musulmi ta yi aiki a ƙarƙashin dokar da ake shirin yi wa gyara na tsawon shekara 16. A shirye muke mu yi aiki tare da gwamnati, in ji Dr. Muhammad Jabbi Kilgore. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.